Sannan amarya, ina gaya miki amana in all aspect: amanan magana, amanan jikinki, amanan mijinki, amanan ƴaƴan mijinki, amanan duk abin da ya gaya miki. Sani cewa amana ne, ki rufa mijinki asiri, ki rufa mijinki asiri. Kuma ce wai a'a, kina aure ne akan wata zaki tona mata asiri, wallahi Allah zai tsaye da ke, wallahi Allah zai tsaye da ke. Ki sani cewa dole ku haɗa ƙarfi da ƙarfi yanda zaki addu'a Allah ya tsara mutuncinki da kimarki da darajanki a ki mata addu'a, domin lokacin da mutuncinta da kimarta da darajarta ya zuba, namijinki ya zuba, naki ke ma ya zuba. In Allah ya rufa muku asiri, ya rufa muku asiri ne gaba ɗaya, tunda a ƙarƙashin sa kuke rayuwa. Abin da biyo baya, ki masa biyayya akan dukkan abin da bai saba wa Allah ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In an ce biyayya, akwai abin da nake nufi kullum a aure. Idan muka yi, akwai abubuwan da yaran mu suke yi wanda har yanzu ba mu gane ba. Sai ki ga boko ya riga ya cinye mu, sai ki ji ana zuwa na cewa ni wallahi mijina ne yake so. Wannan kalma na mijina ne yake so, ba a damu ba abin da mijinki yake son halal ne ko haram, ba wanda ya damu. A gida za a aurar da yarinya, yanzu a aurar da ita, ai za a yi diblon, za a yi alkaki, za a yi carpet, za a yi kujeru, za a yi gado, za a yi komai, ana ta rawan kai ana tafiya. Amma babu wanda a gidan zai zaunar da ita ya gaya mata, yi mana wanka da ake wanka, gwada mana tsarki yanda ake tsarki, da gwada ta a sake tunatar da ita sallah da za ta je ta yi ibada, ba za a mata ba. Haila, idan kina haila, a gaya mata haramun ne, tunda budurwa ce yanzu za ta yi aure, bata san me za ta tarar ba. A gaya mata idan kina haila ga lokacin da kike da tsarki, ga lokacin da baki da tsarki, ba a mu'amala da haila. A gaya mata, ba za a faɗa wannan ba. Ƴaƴan in za a yi aure, ba za a samu wani da zai zauna da su ya gaya musu mu'amala ta dubura haramun ne, a gaya mata ta sani ba. Ba za a yi ba. A haka an samu kuskure da dama. Za a ɗauke ta a kai ta wata, saboda kunya, ta san abun ba daidai ba ne, amma tana tsoro ta buɗe baki da ya magana, don an ce ina yi bari na bari. Kowa zai zo ya gaya miki aure haƙuri ne, ba a saba wa ɗa namiji, ba a saba wa ɗa namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la ta'ata lil makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Wanne ne hurumin Allah? Wanne ne hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wanne ne hurumin miji? Dole a fitar mata, dole a fitar mata. In dai ba a fitar mata da wannan ba, to dubulan da alkaki ya zama aikin banza. So wannan ya kamata a riƙa gaya wa 'ya'ya, a gaya musu abin da zai amfana da su, a gaya musu abin da zai fitar da su daga zargi, daga abubuwa da dama. Za ta fita. Kar a zo ana zama, a zo misali yanzu muna da cikin cycle ɗin da kamar yadda na faɗa, a matsayinta na 'ya mace za ta yi aure, dole a gaya mata a yanayinta gaba ɗaya ya koma kan mijinta, ya koma kan mijinta. Me za a yi? Za a wayi gari sai ki ji ana cewa eh eh, ana fada biki a gida, Hajara ta aihu. Da fatan kina ji na. Hajara ta aihu, la za ki zo sunan kuwa? Ba a la'akari da fa matar aure ne yanzu, mijinta zai bata izini, ba zai bata izini ba, kaza kaza. To ni bari dai in gani zan fito. Ta san watakila baya son ta je sunan tukunna, sai ta faɗa wani abu, sai ta zaga unguwa gida biyar. Za ta gama zagawa ta dawo gidan cikin gidansu, ba a tambaye ta ina kika fito ba, ba a tambaye ta ya baki izini ba, a tambaye ki komai ba, ba wanda zai tambaye ta. Haka za ta, a'a, ya gidan da wallahi kin yi kyau, sai a fara kin kyau, sai a fara kaza kaza. Ya mijin naki? Ba tambaye ka. Da yau in ta san za a tambaye ta an baki izini kafin kika fito ko daga nan har ki je wani gida, ina da ina ya ce ki je, a tambaye ta. Kin ga iyayenta sun taimake ta, ƴan uwanta sun taimake ta, ba za ta je ta yi abin da za ta saba Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gobe idan ta kullo wani abu, za ta tuna cewa a gidansu ba ana tunatar da ita Allah. Amma ba za mu yi ba. Biki so 10 za a ce ki yi anko, biki so 10 za a ce ki yi anko. Haka za ki fita ki je kina bazar bazar, ki kama hanya ki je nan, ki kama hanya ki je can. Wani lokacin sai a ce kai komai za ta yi sai ka hana ta, dan ta ce za ta zo biki gida. Ko kowane bazar bazar ana so a ganki a layi. Wani irin rayuwa ne wannan? So wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya shine ki kula da sallar ki, wata ibadar ki. Ki kula da ibada a gidan aure. A matsayin ki na matan aure, ki kula duk yanda kike so ki ci gaba a gidan aure da ci gaba. Wallahi matakar zaki saba Allah wajen ibada, to akwai matsala. Ana kiran sallah kina jin cewa an sa miki carpet a ɗaki, an sa miki katon TV, ke ne TV a bedroom, ke ne TV a falo. Idan kika fito kina cin kasan kanki, kin samu flat, kin yi miƙe kafa. Eh, sai a zo minti 1 sai kiga kina kallo a kira sallah kuna hira da ƙawa, kin kasa tashi. Ana ta gulma, kin kasa tashi. Bayan kira sallah, a'a, sai a zo kuma ana zaune, sai kiga kina yanayin kawai da kika ga dama. A'a, an yi kaza, a'a, ba a yi kaza ba, an yi kaza, ba a yi kaza, duk yanayi kawai kina zaune har a kira sallah. A zahar wata rana har la'asar bai baki ba.
Wani tambaya da aka mun of recent a wani gari da naje, tambaya da aka mun shine, mata ne take zama da janaba tun daga safe har magariba ba ta yi wanka ba. Da janaba tun daga safe har magariba ba ta yi wanka ba. Wani irin rayuwa nan? Kuma kina son ke Allah ya biya miki buƙata, saboda Allah tsoron ki yake ji? Saboda Allah tsoron ki yake ji? Ke baki bi Allah, baki bi Allah ba, baki ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan masifa da bala'i kowane iri ya fara kanki. To sallah kin kin sallah, me kike nufi? Me kike nufi? Sallan kuma ma ki san sallan da kike yi, ki san sallan da ke suturan da zaki yi, yadda zaki ibadan cikin nutsuwa, haka dole zaki ki koya ibada yadda ya kamata. Ana magana da amarya Khadija, muna magana da dukkan mu. Kasuwanci ya hana mu sallah, biki mu yi makeup ya hana mu sallah. Ki je ki danna makeup, ki je ki zauna tun da safe, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, sai can ki je gida ƙarfe 10 da kina hada azahar, la'asar, magariba da isha'i, ba dalili ɗaya. Kina zauna wurin ƴaƴanmu suna zaune, za mu tafi biki, an danna hard makeup ɗin nan, ido tana yi kamar tsohuwar mayya, ta sa wani ido tana giran nan an aske shi. Tana nan tana, ƴaƴanmu muna kallon su, ta danna fitar tana tafiya da ƙyar, tsayuwa wannan an bata kujera ba za ta iya zama ba, amma kina kallon ta kina cewa ta yi kyau, ta yi kyau, kina jin daɗi. Ƴa musulma, ke wannan ba cin amanan Allah ba? Ke kin isa uwa mai tarbiyya haka? Haba, abin namu da akwai gyara fa. Sa'an nan ki girmama shi a gaban idansa da bayan idansa. Khadija, wata matan zaki ganta in a gabansa tana yi, wallahi yana juwa tana haka ne ko? A kun sani, a mun sani ai, kuma kun sani ai. Sai kiga tana yi kaman za ta mutu, wallahi kai ne rabin rai na, mai yana sai ta yaka tuntun, eh, sai ta juya mishi baki. Idan kika ga zagi, in tana son abu a wurin shi, ta karɓa abu a wurin shi, habawa, za ki ga murya ƙasa mel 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 mel, ta cuccuce shi. Eh, amma wallahi na ƙarya ne, soyayyan ba don Allah ba ne. Shi yasa na faɗa, niyyarki wallahi zai kama ki, niyyarki zai kama ki. In kina yin aure don Allah, bayar Allah ki don Allah. Yanzu wallahi ba ƙaramin gata ba ne namiji ya ce da zai aure ki. Mayaudara nawa muke da su yanzu? Ba ƙaramin gata ba ne fa namiji ya ce zai aure ki yanzu fa. Wallahi in kina da aure, na rantse miki da Allah, ki riƙe auren ki, ki riƙe auren ki. Kina gani kaman ke mijin nan da kika rena, ga su nan a waje, trip by trip, trip trip. In kin san abin da ake kira trip, suna waje suna jira. Sai an je tukunna an gama lalata ki, ya mijinki ya neme ta, ya neme ta, bai aure ta ba. An jima sai ta zo tana kukan ƙarya, ta ce ya lalata ta. Eh, dan ke ma fidda ke, ko a tura miki wani, ko a miki wani voice note a tura miki, ana ganin kamar zaki bar aurenki. Eh, ke sunanki matar aure, ita sunanta yar iska. Sunan ku ɗaya ne? Sunan ku ɗaya ne? Idan kin gaya ne kika ga abin da ba daidai ba, yi sujada, yi alwala, ki sujada. Amfanin yin sallan ki daidai kenan. Tashi da daddare ki sujada, ki ta gaya Ubangiji da ya isa. Shine muqallibul qulub, shine musarriful qulub. Wallahi gaya masa, ki ta gaya wa Allah, ki samu ki sadaka, ki nemi wasu marayu ki kyautata musu. Je masallaci, ki je ki kai ruwa wanda suke buƙata. Kina da kuɗi, to na rijiya ki tawassuli da shi. Gaya wa Allah matsalolin auratayyar ki, sai ki ga Allah ya dafa miki. Amma banda Allah babu wanda ya isa miki. In kika ce yau zaki zazzage shi, ayi dambe, ki je ki kai ƙara gida, ƙarshe a ce ki yi haƙuri ne ki koma. Kin koma yau, kin koma gobe, jibi in kika masa, ya je ce dan na ce zan yi aure ya zaki, ya gaya miki baƙaƙen maganganu. Amma Allah shine Ubangiji mai rufa miki asiri, sai ya rufa miki asiri. Matukar kin bi Allah, kin bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin daure kin masa biyayya, kin yadda cewa jarabawa ce, wallahi sai Allah ya dafa miki ta inda ba ki zata.